Misbah, Episode 36, Episode na 36. To bayan sun yi sati 2 suka bar Saudiya zuwa Dubai, sun zaga ƙasashe uku zuwa huɗu suna yawon shaƙatawa da more rayuwarsu. Sun yi wani irin sabo da ƙara shakuwa da juna sosai-sosai. Sun kasance cikin farin ciki mara misaltuwa, watansu guda suka tattaro suka dawo gida Najeriya. A nan suka tarar da mummunan labari da kuma mummunan tashin hankali na rasuwar Shamsuddin, yayan Nuruddin, tare da mahaifin Farida, wato surukin Shamsuddin. Satinsu 2 da tafiya hatsarin ya faru da su. Wato mahaifin Farida ne ya je duba Shamsu a ma'aikatarsu don ganin ya yake da yadda ayyukan suke tafiya, dama ya saba kai masa irin wannan ziyarar. A nan Shamsu ya ban motarsa a ofis, ya biyo Alhaji Ahmad don dawowa gida tare. A hanyarsu ta dawowa tsautsayi da ƙarar kwana suka haɗu da doguwar mota ta taho ba birki, ta haɗa motoci da yawa ta yi ɓarna, wasu sun ji raunuka, wasu sun rasa rayukansu, ciki har da Shamsuddin da surukinsa Alhaji Ahmad. Cikin tashin hankali da damuwa Dini da Bahijja suka nufi Kaduna, inda ake zaman makoki. To, sun iso Kaduna cikin tsananin tashin hankali da ɗimuwa, musamman Dini da ya rikice ya tsinci kansa cikin tsananin damuwa da ta sa ya fita daga hayyacinsa, har ma ya kasa jurewa, idanunsa suka kaɗa suka yi jawur, kukan ma kasa yin sayi sai tsananin azabar zafin zuciya. Rufe idanunsa ya yi tare da ɗora haɓarsa bisa hannayensa, shi kaɗai ya san me yake ji a cikin zuciyarsa. Mutuwar ɗan uwa ba wasa ba, tabbas da akwai ciwo, musamman irin yadda suka taso tare tun suna yara cikin shaƙuwa da ƙaunar juna. Shamsu ya sha karɓar laifin Dini tun suna yara, yakan sha duka a kan laifin da ba nasa ba, su yi faɗa, su yi wasa, su yi kuka, su yi dariya tare. Hakan nan mahaifin Farida ya ɗauke shi tamkar ɗansa, ya nuna masa so da ƙauna tamkar shi ne ya haife shi. Duk wani rikici da tashin hankalin da suka samu a baya bai taɓa canza so da ƙaunar da yake musu ba, duk kuwa da cewa ya ji zafi da ciwon abin da suka yi masa. Allahu akubar, duniya kenan. Musba ta kalle shi cikin damuwa da tashin hankali. Hakika mutuwa ta taɓa ta, amma tashin hankalin mijinta ya fi komai ɗaga mata hankali a yanzu. Cikin mota a hanyarsu ta zuwa gida, Bahijja ta janyo shi jikinta tana lallashinsa tamkar wani ƙaramin yaro. Muradinta a wannan lokacin ta samu zuciyar mijinta ta yi sanyi, ta samu natsuwa. Dini ta ɗago kansa suka kalli juna. Cikin fuskar damuwa ta girgiza masa kai tare da shafa masa gefen fuskarsa. Ta ce, "Kar ka yi haka, please, ka yi ƙoƙarin riƙe kanka, ka jure, ka yi ta masa addu'a, ka ɗau tawakkali wanda shi aka san kowane musulmi na gari da shi. Shiga damuwa ko nuna tashin hankali ba zai sa su dawo ba, kuma ba zai yi musu wani amfani ba. Me zai hana kai musu abin da za su fi buƙata daga gare ka, addu'a da kuma sadaka? Wannan shi ne kaɗai abin da zai amfane su ya kuma taimake su. Idan muka isa gida, mama da baba suka ganka a birkice, babu abin da za ka ƙara musu face tashin hankali a kan wanda suke ciki. Yanzu girma ya hau kanka, haka kuma nauyi ya ƙaru. Ba kula da ayyukan baba kaɗai ba, hatta kula da su kansu baba da maman da kwantar musu da hankali, kula da abin da yayi Shamsu ya bari, yaransa yanzu ka san kai ne uba gare su. Takalmin yayi Shamsu za ka saka, girma da nauyin gaskiya hau kanka. Yana da kyau da matuƙar muhimmanci kai ma kanka ka samu natsuwa da juriya kafin ka iya ɗaukar wannan nauyin.
Cikin sauƙi ka yi ta addu'a, ni ma zan taya ka. Na yi maka alkawarin fahimta kada baka dukkan goyon baya tare da haƙuri da juriya a matsayina na matarka kuma abokiyar rayuwarka. Zan taya ka ɗaukar nauyin da ya hau kanka, kuma na ɗaukar maka alkawarin kula da kai da baka natsuwa da kake buƙata. Janyo ta yi sosai a jikinsa, yana jin tsananin sonta da wani irin natsuwa da juriya tare da kwanciyar hankali. Sai ce, "Na gode Bahijja da kika tunatar da ni, tabbas an min mutuwa mai ciwo, amma zan jure in ci gaba da yin musu addu'a tare da ɗaukar nauyin da ya rataya a wuyana. Ina alfahari da ke Bahijja, duk rintsi duk wuya karki taɓa juya mun baya." Na yi alkawari Dini, zan kasance tamkar inuwarka insha Allah. Suna isa gida sai suka tarar jama'a duk yawanci sun watse, kasancewar yanzu wajen sati 2 kenan da rasuwar, sai dai masu zuwa gaisuwa su tafi. Kai tsaye suka wuce ɓangaren baba, zaune yake kan kujera ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, idonsa a rufe, alamar tunani mai zurfi yake yi, don kuwa sai da Dini suka yi sallama gurin sau uku sannan ya buɗe idonsa ya amsa. Ganin Dini ya sa ya ji wani sabon tashin hankali, ya ji mutuwar Shamsu ta zame masa sabuwa. Dini matso kusa da shi ya zauna, kana ya ɗora hannunsa a kan nasa tare da faɗin, "Sannu baba, ina wuni?" Ya amsa, "Lafiya Dini, ya hanya, ya muka ji da abin da ya faru?" "Alhamdulillahi," ya amsa cikin tausayawa, sannan ya ci gaba da cewa, "Baba, mun yi rashi mai ciwo, sai dai shi al'amarin Allah babu yadda baya yin abinsa, wannan shine iya lokacin da ya ɗibar musu a duniya. Kaga duk yadda muka kai ga son su ba za mu ƙara musu ko minti ɗaya ba a duniya, mu ma lokaci muke jira, wata rana duk wucewa za mu yi, don haka sai mu bi su da addu'a don ita suka fi buƙata." "Haka ne Dini, Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya, su kuma Allah ya ji kansu da sauran musulmai baki ɗaya." Dini ya amsa da amin. Nan suka gaisa da Bahijja, kuma ta ji daɗi ƙwarai ganin yadda Dini bai nuna wa mahaifinsa abin da zafi ba ko ta sigar da zai ɗaga masa hankali. Ciki ta shiga gurin su mama tabbasu su sake gaisawa da juna irin na ɗa da mahaifi. To a cikin gida ta gaisa da su mama da sauran jama'a da ba su tafi ba, sannan ta nufi ɓangaren Farida ta yi mata tata gaisuwar, ta tausaya mata ƙwarai. Mutuwar miji da mahaifi lokaci guda ba abin wasa ba ne, dole ne a tausaya wa Farida. Tana buƙatar jin maganganu masu daɗi tare da kwantar mata da hankali a wannan lokacin. Don haka, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta zaunar da Farida ta dinga mata nasiha da faɗakarwa tare da buga mata misalai da yawa akan wasu magabata, ta nuna mata duk mutumin da ya rungumi ƙaddara mai kyau da mara kyau ya yarda da ita, tabbas ladarsa mai yawa tana wurin Allah. Farida ta ji daɗin maganganunta har ma ta saki ranta a kan da ta miƙa al'amuranta duka a wurin Ubangiji. To, Misba ta je gidan su Farida tare da Dini suka yi wa iyayenta gaisuwa tare da sauran jama'ar gidan ta'aziyya, yayin da shi ma suka yi masa ta'aziyyar ɗan uwansa. Ba ƙaramin ƙoƙarin riƙe kansa ya yi ba, sai ya ji mutuwar ɗan uwansa da ta mahaifin Faridan sun dawo masa sabo, ya tuna shaƙuwarsu da mahaifin Farida tun yana yaro, bai san lokacin da ya miƙe da sauri ba ya juya yana sharar ƙwalla ya fita. Misba ta lura da hakan, sai dai ba ta yi yunƙurin hana shi ba, saboda ya samu sauƙi a zuciyarsa. Tare suka wuce wurin Farida. Dini ya mata ta'aziyya tare da ya mata nasiha, sannan ya fita ya nufi nasu ɓangaren don ya samu ya ɗan huce gajiya ya kuma rintsa. Nan Misba ta shiga masa hidimar abincin da ya dace ya ci tare da shirya masa bayi don ya yi wanka ya kimtsa. Ya ci abinci, tabbas yana jin daɗin irin yadda Misba ke kula da shi, tana kuma ba shi haƙƙinsa ta kowane ɓangare. Dini ya koma ɓangaren mahaifinsa, yayin da ita kuma Misba ta hau hidimar cikin gida da kula da ɓangaren abincin mama da baba da na Farida tare da yaransu. Ta sa ido sosai sai da ta tabbatar kowa an masa abin da ya dace tare da na sauran baƙi masu zuwa.
Hakanan tana kula da yaran Farida sosai har sun yi sabo da juna. Watansu guda a Kaduna sannan suka yi shirin dawowa Legas domin kula da kasuwancin mahaifinsa na can, wanda kusan ya fi na Kadunan, ga kuma nashi gidan gona inda yake kiwata kaji, ga Misba kuma asibitin tana buƙatar ta, yayin da suka yanke shawarar cewa Baba zai zauna a Kaduna ya kula da nashi kasuwancin da ke wurin. Farida kuwa za ta zauna a nan gidan ta ci gaba da takabata ita da yaranta da su mama.